Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zaune nake a ƙarƙashin bishiyar gwaiba, sai faman ci nake ina mai gode ma Allah da ya ciyar da ni. Yunwa nake ji sosai dama, don haka ba da wasa na ci gwaiba ɗin ba. Wani ɗan tsoho ne ya zo wucewa, na gan shi da ruwa, na roƙe shi ya bani na sha. Shi ma a ɗarare ya bani kamar yana jin tsoro na, kuma sai faman kallon shigar da ke jikina yake. Share shi ne ba tare da na bi ta kan shi ba, ko da na gama sai na kishingiɗa a ƙasan bishiyar ina hutawa. Har sai da na huta yayin da na so kana na tashi na ci gaba da tafiyata. Ba na cikin yanayin tsoro ko fargaba a ɓangaren tafiyar da nake. Sai dai zuciyata cike take da tunanin ko me zai iya faruwa da ni. Duk da ina ganin mutane suna wucewa jefi-jefi. Kasancewar kan titi ne, wasu ma har akan abin hawa suke wucewa. Sai da na kwashe lokaci mai tsawo sannan na tashi na tafi. Ko ɗaya ban damu da kallon da mutanen gari ko hanya da duk na ratsa suke min ba, saboda ban san su ba, su ma ba su san ni ba. Damuwata dai ita ce in yi nesa daga gidan su iya kaka, ko da hakan zai sa in faɗa hannun mugayen da suke bibiyata. Na yarda da hakan, su ne mutane ko in ce ahali na farko da suka rungume ni tamkar jikinsu, tamkar jininsu, ba tare da tsana ko tsangwama ba, don haka ba zan taɓa barin su su cutu ba in dai a ta sanadina ne. Ni dama can na saba da watangaririya da rayuwata, kuma zan iya jure duk abin da zai iya biyo bayan hakan. Jin an riƙo ni ta baya ya sa na saki wata ƙara da iyakacin ƙarfina. Ba ƙaramin riƙo ko waye ya yi min ba, don ko kaɗan ya hana ni damar da zan waigo in ga ko shi waye ko kuma in yi ƙoƙarin ƙwatar kaina. Ganin an fara ja na cikin shukoki da bishiyoyin da suke yi ma bakin titin ƙawanya ya sa hankalina ya yi mummunan tashi. Zuciyata ta fara kai kawo, shi kuma wannan waye? Da wacce irin manufa ya zo? Wane tsautsayi ne da ƙaddara suka kai shi shiga cikin lamarin da ya shafe ni? Ganin da gaske wanda ya zo wurina da gaske yake kuma cikin shirin shi ya sa na fara kai masa duka ta ko'ina. Na sa ko'ina na samu a jikin shi. Daga nan kokawa ta ɓarke tsakanina da shi, kowa na iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya yi nasara a kan ɗan uwansa, kuma har yanzu bai bani damar da zan juyo ba balle in yi nasarar ganin fuskar shi ba. Hankalina ya yi mugun tashi ganin yana ƙoƙarin kai ni ƙasa, nan fa na fara karanta duk wata addu'a da ta zo a bakina. Cikin ikon Allah sai ga shi ina jin kaina tamkar ba ni ba. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga shi Allah ya bani ikon ƙwacewa daga hannun shi, har na samu damar ɗora idanuwana a saman fuskar shi. Cikin firgici da ruɗanin halin da nake a ciki, muryata har rawa take, na ce da shi, "You again? Dama kai ne? Me ya sake dawowa da kai a cikin rayuwata? Kar ki tsaya jayayya ko taurin kai, kawai ki biyo ni mu bar wannan wurin don bai kamace mu da zama ba gaba ɗaya. Duk wasu tarin tambayoyin da kike so ko wani sirri da kike son sani, in mun tsira zan miki bayani gami da fayyace miki komi da komi. Kai awa da zaka ce kai ne zaka tsara min yadda zan tafi da rayuwata? Ka fara komawa ka gyara lafiyar ƙwaƙwalwarka da tunaninka, sannan sai ka dawo ka nemi gyara rayuwar wani. Ko ma me za ki faɗa, ki faɗa, amma yau ba zan bar nan wurin ba sai tare da ke. Ya rage naki ki bi ni ta ruwan sanyi mu tafi ko kuma mu tafi a akasin hakan. Wannan tashin hankali da nuna isa da ikon da kake nuna min duk na mene ne? Ko dai aljanunka da haukanka ne suke alaƙanta ka da ni? In ma haka ne, to tun wuri ka faɗa musu na fi ƙarfinsu." Jikinsa ne ya yi sanyi sakamakon sauraron furucin bakinta. Aljanu, hauka, duk ni kike alaƙantawa da su? Kamar ni za ki kalla ki kira ni da mai aljanu ko mai hauka? Ai da su kaɗai kai kama. Kalli gashin kanka da na fuskarka, dubi suturar jikinka. A ta ya mutum mai hankali zai iya rayuwa a irin wannan yanayin naka? Don haka tun wuri ka fita harkata, kai lamarinka ni ma in yi nawa. Murmushi ko in ce yaƙe ya yi wanda ya fi kuka ciwo. Ba zan ji zafi duk wani furuci da zai fito daga bakinki ba, saboda ba shi ne ya dame ni ko yake a gabana ba. Ina mai baki shawara cikin ruwan sanyi ki bi ni mu bar wurin nan. Ban ga alamun hakan zai yiwu ba. Na tabbatar mishi da hakan. Ina gama faɗin haka na fara neman hanyar da zan tsira da rayuwata, rasa makama da zan kama ne. Kawai sai na yanka a nakare, shi ma kuma ya rufa min baya. Gudu nake a wahalce gami da neman tsira da rayuwata. Ina yi ina waigen tazarar da ke tsakanina da shi. Duk da kasancewarsa babban mutum, amma har yanzu da sauran ƙarfi a jikinsa. Don haka ba wani nisan kirki ne a tsakaninmu da shi ba.
Rashin nutsuwa da nake tare da ita da jin tsoron ya riske ni ya sa ban fiye mai da hankali akan kallon hanyar da nake bi ba. Cikin tsautsayi na yi tuntuɓe da wani ƙaton dutse da ke a gabana. Ba tare da na kula da shi ba, faɗuwa na yi ƙasa wanwas ina daga kwance a ƙasa. Na fara ja da baya ganin wanda yake kusanto ni yana dariya. Tamkar sabon zautacce gami da zaro wata doguwar igiya a ƙugun shi. Mai wannan mutumin yake nufi da ni ne? Kar dai a ce ƙulle ni zai yi. In kuwa haka ne, ya tabbata ba shi da hankali. A wannan yanayin sai haukan shi ya ƙara fitowa fili muraran. Dan ni ganinsa nake yi tamkar wanda yake rayuwa a saman bola. Gigicewa na sake yi a karo na ba adadi da tunanin yanzu menene abin yi. Ga ƙarar ababen hawa da nake ji ya ƙara tabbatar min da na kusa samun tsira daga wannan sabon kamun. Ni na rasa yadda aka yi jini na ya haɗu da nashi. Ni dai ba taɓa ganinsa ne ba, kuma shi ma na san bai sani ba, amma na kasa haƙalto inda alaƙata ta ƙullu tsakanina da shi. Tabbas ba zan taɓa bari in shiga hannun wannan mahaukacin ba. Sai da na bari ya kusa dab da ni har sai da ya duko alamun zai fara ƙulle ni da igiyar hannun shi. Hannayena bibbiyu na yi amfani da su wajen danƙo ƙasa na watsa mishi. Ba tare da na bi ta kan halin da yake a ciki ba, na bi hanya da na ji ƙarar sautin ababen hawa. Cikin rashin sa'a ina hawa kan titi wata mota ta kwashe ni, na yi sama-sama na faɗo. Faɗowa ta ƙasa ya daidai da fitowar mamallakan motar duk da matsanancin buguwar da na yi a mabambanta wurare na jikina. Bai hana ni tuna asalin abin da ya jawo min hakan ba, ko yake bibiyata ba. A ɗumauce gami da firgici na miƙe tsaye tare da yunƙurin rugawa da gudu tare da neman mafita a gare ni. A karo na biyu, wani matashin yaro ne wanda ba zai gaza shekara 17 zuwa 18 ba, shi ne ya riƙe ni da iyakacin ƙarfin shi. Rashin natsuwar da nake a ciki ta sa na kasa ƙwacewa daga riƙon da ya min duk da dama ƙarfin ba ɗaya ba. Ki natsu ki mai da hankalinki, ba ki ga kin ji rauni sosai ba. Cikin yanayin nutsuwa, haiba da kamala kwance a saman fuskarta, Jadda Karima take magana. Ku yi haƙuri don Allah ku bar ni in tafi. Ni dai ku ƙyale ni, ku bar ni tafiya ta zan yi. Sai faman waige-waige da zare idanu nake. Subhanallah, ko dai ta samu buguwa ne a kanta. Cewar Jadda Karima tana mai duban Momi Nafisa. Da alama kam, jibi yadda take zazzare ido kamar tana neman wani abu. Cikin kiɗima Jadda Karima ta ce ma Nawal, maza sa ta a cikin mota mu kai ta asibiti tun kafin matsalar ta girmama. Har yanzu nutsuwata ta kasa dawowa jikina, sai faman zare idanu nake sau. Ganin da zan yi na ƙarshe Idanuna na sauke, ganin da zan yi na ƙarshe na ɗora shi akan mahaukacin da ke ikirarin kanshi da baƙuwar mikiya, fuskarsa hawaye na zuba. Sai ka yi da gaske sannan za ka iya ganinsa, don da alama ma ɓoyewa ya yi. Har na shiga cikin motar muka tashi ban sauke idanuwana a kan shi ba. Har sai da muka daina ganin shi sannan na waigo na fara bin mutanen da ke cikin motar. Sai a sannan gabana ya yanke ya faɗi da tunanin hannun su wa kuma na faɗa a yanzu. Sai a lokacin baƙuwar mikiya ya fito daidai saitin inda tsohuwar ta tsaya, ya duƙa yana shafa wurin yana mai sakin ƙara mai ƙarfi tare da kiran sunanta. A matuƙar razana gami da hanzari ya ɗago sakamakon jin an taɓa shi daga baya. Da Irfan ya fara cin karo, hakan ya ƙara sa wa jikin shi ya sanyi. Sai bayan da suka yi ido huɗu da shi sannan ya fara ƙoƙarin rufe fuskarsa da mayafin da ke yafe a saman kafaɗar shi. Idanuwan Irfan waje suka fito, muryarsa har rawa take yana cewa, "Abbu, dama kai ne? Me kake a nan wurin? Ko dai, ko dai?" A'a, ba ni ba ne, kuma shi ba ni ne ba. Oh, ba shi ba ne. Hasali ma ban san shi ba, ban ma taɓa ganin shi ba, kuma ba mu haɗa komi da shi ba. Yana yin magana yana karkaɗa kanshi da hannayensa duka biyun gami da ja baya, yana yin nesa da shi. A kallo ɗaya da Irfan ya yi masa ya fahimci baya cikin natsuwarsa, lafiyarsa da ma tunanin shi gaba ɗaya. Abbu, ka natsu, ka san ni na san ka farin sani sosai. Don haka duk wani hali da za ka shiga idan har na ganka sai na gane ka. Don haka ka tsaya mu yi magana ta fahimtar juna. Kai nesa da ni in har kana so ka tsira da rayuwarka. Na maida mishi martani a taƙaice. Ka sani ko da zan mutu ba zan taɓa tafiya na bar ka ba. Ko da kai za ka illata ni da karan kanka. Ka manta ko ni wane ne? To bari in tuna maka, ni ne yaron da ka raina da hannunka. Ka ciyar da ni, ka shayar da ni, ka kula da ni fiye da jininka da ka haifa. Wanda baka da nutsuwa sai in yana da ita. Ni ne dai boy ɗinka da ka raina da hannunka kuma.
Ya kasa ƙarasawa sakamakon bayyanar rauni da gazawarsa a fili a karon farko na rayuwarsa, don har hawaye na rige-rigen sauka a saman fuskar shi. Kasa ƙwaƙƙwaran motsi baƙuwar mikiya ya yi don maganganun sun ratsa kunnuwansa da zuciyarsa, har bai san sanda ya yo kansa da niyyar lallashin shi ba kamar wanda ya tuna wani abu. Haka ya ja ya tsaya, nan da nan idanunsa suka canza kala, ya fara magana cikin dakakkiyar murya wacce kai tsaye ke fallasa asalin sirrin da ke binne a zuciyar mai maganar da kuma ɗaga zuciyar mai sauraro. Ka tafi ka bani wuri, kuma ni bana buƙatar sake haɗuwa da kai da ma duk wani ɗan ahalinku. ‘Yata kawai nake buƙata, ku bani ita in je mu gudanar da sabuwar rayuwar da na daɗe ina tsara mana ni da ita. Ni duk ba wannan ba Abu. Ka sake saka ni a cikin duhu. Wai ko so kake ka ce min kai ne ke amfani da inkiyar baƙuwar mikiya? Ta ya aka yi ka kuɓuta har ka baro magarƙama ka dawo rayuwa a nan? Na ziyarce ka ya fi sau a ƙirga amma ba na samun wata makama ko daddaɗin magana a gun gandurobobin gidan. Wannan ba damuwarka ba ce, don haka kar ka saka kanka a cikinta. Kawai ku bani ‘yata in fita a rayuwarku ba tare da kun sake ganin wani a cikinmu ba har abada. ‘Yarka kuma? Ai ba ta hannuna, na zo nan ne saboda ita baƙuwar mikiya ya kira ni ya shaida min tana nan. Shi ya sa na zo amma ban ganta ba. Amma don Allah kar ka ce min ta mutu ko wani abu ya same ta wanda kaina ba zai ɗauka ba. Mama ta tafi da ita. Mama kuma? Wace ce haka? Ina fatan ba hannun mugaye ta sake faɗawa ba. Jadda Karima, mahaifiyar sarkin garin Doha mai ci a yanzu, kuma mahaifiya ga Ali Saraki. Ina fatan ka gane ta yanzu. Taga-taga Irfan ya tafi zai faɗi, ya saurin dafa motar da ya zo da ita. Sai ƙoƙarin son yin magana yake amma ya kasa, sai da ƙyar ya iya fusgo numfashinsa da tunaninsa har ya ce da shi, wannan maganar ba ta nan ba ce, ka shiga mota mu bar wurin nan, in ya so ma idasa maganar a can. A'a, ba za ni ba. Na fi buƙatar zama a inda nake rayuwata domin na fi samun tsaro da kwanciyar hankali a can. Ka zo mu tafi tare. Na yi maka alƙawarin ba abin da zai same ka matuƙar kana tare da ni, zan kula da kai fiye da yadda ka kula da rayuwata ina ɗan ƙarami. Ina da abubuwa masu mahimmanci a can wanda ba zan iya barin su ba, hasali ma har mutum akwai wanda nake jinyarsa a can. Jinya kuma, waye to? Zahir ne, yaron da mahaifiyarsa ta reni Mahanur. A taƙaice ya masa bayanin komai gami da Zahir da kuma dalilin da ya sa ya ceto rayuwarsa. Wannan ba matsala ba ce, don haka mu je can, in ya so sai mu haɗa da shi mu tafi da duk wani abu da ke ganin yana da mahimmanci, tunda muna da isasshen muhallin da za mu rayu tare a wuri ɗaya. Daga nan sai mu san yadda za mu ɓullo ma lamarin tun kafin ya kai ga fin ƙarfinmu. Tunda har ya riga da ya kai hannun Jadda Karima, dole sai mun ƙara dagewa ko kuma mu yi asarar duk wani abu da muka daɗe muna yi. Da haka ya samu ya sha kanshi har suka tafi tare. Zinat a wane hali take yanzu? Cewar Jadda Karima. Ba ta cikin wani hatsari. Physical injury ne kawai, don na yi duk bincike na ban ga wani abu bayan haka ba. Ta dai ji ciwo a saman kanta da hannunta ɗaya, sai ƙafarta da ta samu tsagewar ƙashi. Amma an yi mata duk abin da ya kamata a yi mata. Insha Allahu za ta samu sauƙi nan da wani ɗan lokaci. Shi kenan, na gode, za ki iya tafiya. Na gode ranki shi daɗe. A tashi lafiya. Ta faɗa cikin girmamawa gami da ƙasƙantar da kanta. Mai da kallonta ta yi kan Malik. Sarki Habibullah da ke durƙushe a gabanta, kanshi na kallon ƙasa. Cikin yanayinsa na asali cikakken mutum mai haifa da kamala, ya fara yi mata magana. Wane mataki kika yanke a kan wannan baƙon al'amarin da ya fuskanto? Ban sani ba har yanzu, kaina ya ƙulle. Na rasa ta ina zan fara. Dama jira nake ka zo mu ga yadda za a yi. Ɗago kansa ya yi gami da ɗan sakin wani ƙayataccen murmushi, kana ya ce da ita, haba ranki shi daɗe. Ni kuma ai ba abin da zan iya cewa in har ba umarni kika bani ba. Gidanku. Na ce a irin wannan yanayin za ka fara tsokana ta? Ni fa kaf ƙasar nan ke kaɗai ke gare ni, kin ga kenan ba ni da wani wanda zai sa ni farin ciki ko ya lallashe ni fiye da naki. Don haka duk yadda na samu dama komai ƙanƙantar ta, to dole zan girmama wannan lokacin. Saboda mahimmancinsa a gare ni ya fi in misalta shi da baki. Yanzu duk ba wannan maganar ba. Ya kake ganin za mu yi? Ina ita Nabila take a yanzu? Ya maido mata da tambaya. Tana can ɗakinta. Zinat ta yi mata allurar barci.
Ikon Allah kenan, abin har ya kai haka, fiye ma da haka, ko in ce fiye da tunanin wanda bai ga abin da ya faru ba. Dan kama ɗiyar mutane ta yi ta riƙe ta gam tana iƙirarin ɗiyarta ce, ita ta haife ta da cikinta. Kuma sannan duk wanda ya zo gun Allah ka raba ta da shi. Dan ta shaƙe jakadiya Jamila da Tafida, kar ka so ka ga gumurzun da aka sha kafin a ƙwace su. Shi ya sa kowa ya fara jin tsoron kusantar inda suke. Daga ƙarshe sai da aka kira securities bakin gate sannan suka iya raba wannan gumurzun. Haba, sarkin gida ya tare ni da wannan labarin bayan na sauka daga airport. Duk hankalina ya tashi, har tsoro na riƙa ji kar maƙiya su samu abin faɗa a kanmu. Ni ma sai daga baya na yi irin wannan tunanin. Ta ƙarashe zancen tana mai nuna hakan da jin tsoro a kan hakan. Jadda Karima, in ban da abin Nabila, yaushe ta haife ta bayan tsawon shekaru masu yawa tana kwance tana fama da jinya? To a yaushe ta haife ta, kuma mu duk muna ina ba mu sani ba? Ni ma ka ji tambayar da ta fi tsaya min a rai kenan wallahi. Sai kuma tunanin da nake ko wata matsalar Nabila ta samu a ƙwaƙwalwarta. Shi ya sa na damu da son sanin ya za mu yi da wannan yarinya. Ga shi tana fama da raunuka, ba halin mu sallame ta da wuri. Wannan ba mai yiwuwa ba ne, don haka kai tsaye zai taɓa martaba da mutuncin masarautar mu gaba ɗaya. Mu bar ta har zuwa ta warke, in kuma ta faɗa mana inda ‘'yan uwa ko iyayenta suke, shi kenan ba wata matsala. In kuma an samu akasin hakan, to kin ga da sauran rina a kaba kenan. To fa, ana wata ga wata kenan.